Idan kana son ka samu cikakken fahimta na maudu'in da za mu tattauna a yau, ka kalli bidiyon da muka yi na baya akan ilimin biochemistry. To, yanzu bayan an haɗa wannan nicotinamide adenine dinucleotide NADH da flavin adenine dinucleotide FADH2, so sai a shiga cikin wani abu da muke kira da electron transport chain. Ita kuma wannan electron transport chain din ana samun ta ne a cikin wani abu da yake cikin ƙwayar halitta, wato mitochondria. To, a cikin wannan electron transport chain ne za ka ga an fitar da ruwa da kuma shi wannan ATP, wato shine kuzarin da aka haɗa. To, wannan abin da yake faruwa shine abin da muke kira da tertiary metabolism. To, idan muka koma muka tuna can ilimin mu na biology na secondary, an ce mana idan muka ci abinci, misali sai a ce starch ko glucose, idan aka haɗa shi da iska, to oxygen, zai ba da me? Carbon dioxide da kuma me? Ruwa. Sai abin da muke kira da ATP. Wannan abin kenan. To, wannan ATP din shine kuzarin da muke amfani da shi muke harkokinmu na yau da gobe. To, tun daga wannan markaɗa, wannan shine kamar ɗan gajeren bayani akan abubuwan da suke faruwa a primary metabolism, secondary metabolism, har a zo wannan tertiary metabolism.